Masu kallo, barkanku da warhaka. Yanzu haka masana'antar ƙera na'urorin samar da abubuwa nau'in 3D da ke nan ƙasar Sin na samun ci gaba cikin sauri, inda ake shigar da na'urorin cikin kasuwannin ƙasa da ƙasa. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. An lura cewa kamfanonin ƙasar Sin suna ƙoƙarin yin nazari kan wasu sabbin na'urorin samar da abubuwa nau'in 3D da fasahar su za ta kai sahun gaba a duniya. Kawo yanzu adadin na'urorin ƙirar ƙasar Sin da aka gabatar ga masu sayayya domin amfanin yau da kullum ya kai kaso 90% a kasuwar na'urorin 3D na ƙasa da ƙasa. Tun farkon bana, sabbin na'urorin mafiya inganci da araha da kuma ƙanƙanta da kamfanonin ƙasar Sin suke samarwa sun samu matuƙar karɓuwa daga masu sayayya na ƙasa da ƙasa, ganin yadda ake iya amfani da su wajen samar da abubuwa daban-daban a kan tebur bisa siffofin musamman da ake buƙata. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.